الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Asabar 24 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 5 ga watan 6 na miladiya 2021, cikin waɗannan karatuttuka da suke zuwa daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Muna maraba da masu kallon mu kai tsaye yanzu a shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV a shafin Facebook, ko shafin Aminu Mai Diwani a Facebook, ko shafin Kabiru Sanusi, ko Awali Diwani Diwani, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko wanda suke bin mu a YouTube, shafin Amina A ko shafin Aminu Mai Diwani. Hakanan waɗanda suke tarawa ta manhajoji na WhatsApp da Telegram da dukkanin sauran waɗanda suke samun irin wannan jilsoshi, mune wa kowa fatan alheri, kuma mune wa dukkanin yan uwa maraba da fatan an yi sallah lafiya. Wannan jilsa ta ɗan tafi hutu sakamakon shigowar wata Ramadana, saboda an yi shagalta cikin tafsirai da kuma fassarar diwani. To alhamdulillah, yau wannan rana mun samu dawowa. Da yawa al'umma suna ta bugowa, suna ta tambaya, ba a dawo ba, a dawo ba. An ɗan yi hutun sati 2 zuwa 3 insha Allah. Da fatan abubuwan da za mu ɗora, Allah ya ba mu ainihin aiki da abin da muke faɗa, kuma Allah ya ba mu ikilasi. A jilsa ta wannan zawiya ta safe, kamar yadda muka tau wannan littafi na Ruhul Adabi wanda muke dubawa, wanda muke duba sharhin Maramun Nukhabi fi Ta'sili Ruhul Adabi, za mu ci gaba da karantawa duk da an kusan sauke shi. A ranar Asabar zai dinga zuwa, da ranar Lahadi, da ranar Litinin. Ranar Talata da Laraba rana ce ta tafsiri, wanda muke duba wancan tafsiri na Shehu Ibrahim fi da tafsiri, wanda muke ɗauko surori waɗanda muke wato tadabburi cikinsu, musamman surori da suke daɗa bayyana ƙararrar girma na Sayyidina Rasulullah, wanda daman dai Alƙur'ani gaba ɗayansa girma ne na Sayyidina Rasulullah. To ranar Talata da Laraba wannan nazari yake zuwa. Haka nan ranar Alhamis kuma akwai tafsiri na dindindin da aka sa, wanda ake ja a fassara. Wannan dama ba a cikin Ramadana ba ne, wancan na Ramadana daban, amma waɗannan tafsirai suna zuwa ne saboda ta'allukin Maulana Shehu Islami da Alƙur'ani da kuma ilmomi na Alƙur'ani din. Kuma wannan jilsa tun farkon malamarin abin yadda yake, muna shagalta ne cikin wasu abubuwa. Karatun na dukkanin wani musulmi ne, duk wani musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wannan karatu nasa ne, saboda sakin sake duniya kai tsaye. Duk wani musulmi wannan karatu nasa ne. Idan an zo an yi ƙasa, to a cikin musulman, musamman abin da ya danganci ɗa'ifa sufiya, wasu lokuta suna jin abubuwan da yake na sufaye ne. Wannan an zo shigo cikin sufiya kuma, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, saboda in ta ta daga daga, saboda mura'ati na ainihin wato wa'anzir ashira ta kalagarabina, maganar 'yan Tijjaniya ko 'yan faiba cikin abubuwan da idan mutum ya yi da'awa ya ce shi ɗan faiba Tijjaniya ne, to ga fa yanda al'amari yake na faiba. Kada mutum ya ɗauko abin da baya ciki, baya cikin koyarwar malaman, ya ce haka yake. To mukan yi bayanai waɗanda yake wanda yake cikin wannan tafarki, in ya ɗauko abin da yake son zuciya ne, zai ji cewar wannan abin son zuciya ne shi a karan kansa, amma ba haka jagororinsu suke ba. Kuma a kafa masa hujja da nassin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, saboda mutum ya san makamar aikinsa. Sannan a ciki, idan wani ya zo da wani abu da yake son zuciya ne, ko da ya dangance mu, mu ba ma goya masa baya mai ta'assubanci. Ko mutum ya ɗauko abin da yake son rai ya yi, ya ce ai mu ɗa'ifa ce ta wato tasa za a goya masa baya, to mu ba ma irin wannan. Akan ne wannan muke ɗarafi dangane da masu waƙoƙi ko kirari.
Wasu lokuta mutum ya zo zai waƙe a lamarin manzan Allah, ya ce zai faɗa abin da yake babu shi a shari'a, to kada ya tsammanin wai a cikinmu yake za mu ce ai namu ne. A'a, ba za mu yarda ba da wannan. Yauwa, lalle in kai namu ne, to ka san me zaka faɗa a janibin manzan Allah, ka san me zaka faɗa a haƙƙin Allah, a haƙƙin manzan Allah, a haƙƙin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da sauran ma kowane malami, kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Muna yin magana irin wannan, mu ji hankali akan sha'irai, saboda ai sun fi dangantuwa da mu. To wannan shine muke ta magana. Haka matasa waɗanda za su ɗauko abin da yake ba shine ainihin tafiyar ɗariƙa ba. Ɗariƙa al'amarin ta fili yake, lamarin Shehul Islami wasu arata lana a fili yake, ya ce wa naji sabili wadihul liman itada wa qad khaba man yabghi ujaji wa yadlu. To wannan akan haka muke. Saboda haka idan masu bin karatuttukan mu na baya can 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 da na ɗan baya baya da wanda za su samu a yanzu, in sun ji muna tattauna akan wasu mas'aloli, to ga akan ka'idojin abubuwan da muke tattaunawa. Kakka tsammanin wani aka kai wa attack. A'a, daman haka abun yake, da tsohon karatu da sabon karatu akan haka muke. Saboda jagororinmu kullum in sun kirawo mu tarurruka, abubuwan da suke wajahar da mu, mu tsaya akan wannan aiki namu, mu dukufa, mu san daga inda muka fito, mu san a inda muke, kuma mu san inda muke harin zuwa. Domin duk mutumin da bai san jiyansa ba kuma bai gane yau ɗinsa ba, ba shi da hasashen harin gobe, to wannan mutum bai san kansa ba, gaskiyar magana. To saboda haka waɗannan ka'idoji a kansu muke. Sannan a cikin wannan tsarin karatu namu muna karɓar nasiha, shi yasa ba ma rufewa, muna faɗan lambar wayan mu saboda a ba mu shawara ko a gyara mana cikin abin da aka ji mun yi kuskure, ko kuma shi mutum ɗin in yana da buƙatar shawara cikin abin da muka yi mumarasa, muka yi gogayya cikin abin da ake gaya mana kullum. Domin a cikin wannan tafarkin muke, duk abubuwan da yake kawo mana matsaloli galibinsu an gaigaya mana mun ji su, kuma muna kallon yaya tafiyar tamu tun daga sama har ƙasa. To shi sa mu ma idan an ga namu kuskuren, to amana ce a gare mu, sai a gaya mana. Wannan ba ta hanawa duk lokacin da muka ga abin da zai cutar da tafiyar, ko ta gaba ko ta baya, ko a can gaba ko kudu ko arewa lamari, za mu iya magana a kai tare ko da insafi, kuma babu zagin kowa ne ko cin mutuncin wane ko kama sunan wane. Yanzu kaga akwai wani bawan Allah wanda jiya da dare alƙali ne ya turo min wata waƙa ta wani ɗan katobara wanda ya katobara. Na ce to wannan alƙalan cikinmu ya kamata duk wanda ya ɓarna a cikinmu a nemo shi shi kai tsaye, ko a nemi shehinsa ko muƙaddaminsa, kuma kamata ya ko 'yan gidan rediyo da makamantansu kafin ma su ji labari ya bayyana cewa mu muka miƙa shi. Shine adalci. Yawwa, a ce ta hannunmu aka ji wane ya yi ɓarna, mu miƙa shi. To wannan daman aikin taimake ni taimake ka ne. Wannan shine magana ta adalci. Nan ba ma ta'assubanci, magana ta Allah. Wannan ce ta sa idan mutum ya ɗauko abin da yake ta'assubanci ne, sai ga kamar ba goyi bayansa ba. A'a, ba za mu goyi bayan ka ka ɓata mana suna ba, ba zai yiwu ba. To wannan kenan. Sannan wato kamar yadda muke ba da lambar waya kenan. Sannan a cikin abubuwa wanda muke yawan tattaunawa a wannan karatuttuka namu, za ka ji muna bayyana mahimmancin isari, wato fifita buƙatar waninka ko renon al'umma, renon al'umma don Allah, ka yi farin ciki da ci gaban al'umma, ka damu da shiga cikin damuwarsu. A renon al'umma, mazajensu da matayensu, yaransu da manyansu, ya zama alhairi ka kawo al'umma ba cutarwa ba. Ba zai yiwu ko kana jagora ko ina jagora ya zamana sai in wahala ta zo za ka gayyato ni ba, amma in daɗi ya zo in ji kayi lif. Haka wannan ai zuciya ba ta karɓi wannan ba. Kuma duk wanda ka ga ya binciki al'umma sun tafi akan wani lamari, zura musu ido, cutar da su yake ko amfanar da su yake, shi fa ɗan adam ba dabba ba ne. To wannan shine. Kuma tafiya ake so a yi sulukan wa jazaban, sulukan wa jazaban, wato aiki da shari'a da kuma hakika, hakika da shari'a, hakika ta zama haɗe take da shari'a, shine kwalliyar tafiya. Wa al absarar ainaka misliya sa'iran suluki wa jazabi wal ulumu fiyudu. Wannan shine. Sannan yana daga cikin hadafinmu shawartar matasa da ɗora su akan ilimin addini da na zamani in sun samu dama, da sana'a ko mai kankantarta, da mutum ya zamana mai kyakkyawar shiga, mai kyakkyawar mu'amala.
Da idan ka ji cewa wani an yi masa ƙazafin ko an jefe shi da kaza, ka tuhume shi, ka san shi kafin ka ɗora a kai. In ja akun fasikun bi na bayin kenan, fata bayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wannan ka'idojin karatu duka a cikin karatukan mu duk zaka ji muna tattaunawa akan irin wannan. Sannan muna tattaunawa akan kada mutum ya ce ni wane ne jikan wane, bayan kuma bana aikin wane da kakana wane. Man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Muna tattaunawa akan wannan. Sannan muna tattaunawa akan waɗanda suka tsinci kansu a ƙarƙashin jagorori, su zauna su biyayya ga jagororinsu dan Allah. Shine sadakin biyayya tsakanin malami fa da almajirinsa, shine sadakin biyayya tsakanin muridi da shehinsa. Ka zauna a ƙarƙashin shehinka tsakani da Allah, ka zo ba zuwa kai dan ka ɗebi laifinsa kai guntsu fesar ba. Ikhlasan liwajhillahi. In ka samu damar hidima, kai hidima bakin ƙoƙarinka da dukiyarka da komai ma naka kai Allah kai wa manzon Allah kai wa, domin hanyar Allah ce, hanyar manzon Allah ce. Kar ka zauna kana ƙarƙashin jagoranka kullun jiran laifinsa kake, kada kai haka. Kai kuma jagora ka zama mai adalci a matsayinka na babba. Wannan abubuwan su ne wato ginshiki a bisa wato abin da wannan makaranta ko zawiya take tattaunawa. Sannan wasu abubuwa za ka tashi galta ma da harkokin rayuwar al'umman mazalla, kaga ma kaman ba karatun ake ba, abubuwan da suke damun al'umma, al'umman mu gaba ɗaya na musulmai na duniya, a tattauna akan wasu abubuwa da muke ganin suna cutarwa a cikin al'ummar musulmai na duniya. Sannan mu dawo ƙasar Afirka, mu dawo Najeriya, mu dawo arewacin Najeriya. Duk wannan makarantar mu tana tattaunawa akan wannan. Ba wai a iyaka kullum iyaka littafin za a buɗe a karanta ba ko na so a rayuwar kanta, abubuwan da Allah ya haska mana muna yin tsokaci a ciki, muna yin tsokaci a ciki, saboda duniya a cikinta ne ake gina lahira. Kana duniya za ka nemi lahira. To waɗannan karatuka namu cikin haka ne, ma'ana a cikin irin waɗannan littattafai ko na sufanci zalla ko na fiƙihun ɗariƙa ɗin da ake karantawa, ko littattafan da muke karantawa na hadisai, ko tafsiri, ko sira, ko fiƙihu, ko ma wani abin da Allah ya haska mana za mu karanta a cikin wani lokaci kaɗan sai ka ji mun shiga harkokin rayuwar al'umma, domin a cikin al'umma muke. Kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. To idan ba a manta ba, a cikin wannan littafi na Ruhul Adabi za mu tashi kan baiti na 97, domin tun daga kan baiti na 88 Shehul Islami ya wajahar da mu cikin wadum ala mukaffiratu zambi, in mai bin mu bai manta ba. Wadum ala mukaffiratu zambi akadu hasalatu hazal qutubi. Haka ne ko? Cewa ka dawwama akan abubuwan da suke kankare zunubai, mafi ƙarfi salatin nan na qutubul Bakari, salatin nan na qutubul Bakari, wato salatul fati. Shehul Islami ya jero abubuwa da yawa cikin abubuwan da suke kankare zunubai idan ba a manta ba. An gane ko? Irin su wato musabbi'atul ashir, wanda an yi karatu da yawa a kansu. Sannan su hikayatul azani, su nau'o'i na zikirai, su ita kanta salatu tasbihi, irin su ainihin tadabburul Qur'an, irin su qiyamul laili, an irin su naqadul huda ila masajid, wato tattaki zuwa masallaci, da sauran abubuwa da Shehul Islam ya tattauna da mu a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yana ɗan shekara 20 da motsi Allah ya nufe shi da wannan littafi, saboda ya zama wato shekaru mubakkira, sunna mubakkira, an hidimtarwa al'umma. To waɗannan baitoci guda tara Maulana Shehul Islami ya tattauna da mu a kansu, za mu rera su kamar yadda ka'idar karatun yake kafin zo baitin da za mu ɗora a kai. Kada a manta waɗannan baitoci guda tara a cikinsu muke, kuma shi wannan na 97 shine kusan ƙarshe, domin na gaba zai ce wa haka afatin tuka silkal bahubur ya sata ashaddu aiba. ودم على مكفرات الذنب آكدها صلاة هذا الكتب منها المسبحات صبحا ومساء حكاية الأذان أيضا ذا اعتساء أنواع أذكار أتت في المذهب صلاتنا على الرفيع المنصب صلاة تسبيح وتسبيح كذا تدبر القرآن رأي المأخذا وركعتان خفية نقل الخطى إلى المساجد يكفر الخطا، كذاك إسباغ الوضوء وقدي أما كذا كذا وحاجة زدي، وعد موج البار فكرة مسا فهت إخوان فخذ مقتنسا، تعمير شخص رمضان صومه وكائم فيه يماها جرمه، حج وأمرة وسر صدقة من هل مال نعمة تلك الصدقة، تعليم صبية صلاة الصف، فكل ذاك ذكروا في الصوف. Nan ne inda aka zata shi. Ta'limu subyatin. Shehu Islam ya kawo mana nukuda babba wanda ita ce hanyar ciyar da al'ummar manzon Allah gaba, koyar da ƙananan yara karatu, assasa alhairi, kafa islamiyu, kafa makarantun hadda Qur'ani, kafa makarantun zamani din a yanzu suna zama ala daruratin. Ina al'umma masu kuɗi, akwai abin da za ka yi. Ina malamai, me za ku bayar, ku ba da gudunmawa wajen koyarwa, wajen kafa makarantu, makarantun nan na addini da makarantun zamani. Lalle mu zama watsakakku a ce wannan ƙalubale wanda tun fa kafin a tsaron aka yi kwanda, tun kafin wasu al'umma su yi tunanin kafa makarantu na islamiyya, Shehul Islami ya ciri kofi, kuma almajiransa mabiyansa suka ciri kofi akan wannan. To zamani ya canja yanzu, karatu na addini sai an haɗa shi da zamani. Al'ummanmu tana neman jami'o'i, tana neman kwaleji kwaleji, tana neman makarantu matakai matakai. Allah ya saka Khalifa Isyaku Rabiu, har jami'a ta Alƙur'ani Allah ya saka masa.
Amin.
Bayan gudunmawar da almajiran Shehul Islami a lokacin da suka ɗauko islamiyya ma a ƙasan nan ba a fahimci islamiyya ba ma. Ala sabil misali, Maulana Shehu Tijjani bin Usman ɗin nan ya ba da gudunmawa akan kafa makarantu na islamiyoyi da ai rubutun Alkur'ani a cikin allon bango tun a lokacin da mutane suke inkari, suna ganin ma yahudanci ne. Allah ya saka malam dan almajiri, a fage babu kalubalen da bai sha ba. Ga al'amuransa ya cika duniya da wanda ya biyo bayansa Khalifa Haruna Rashid. Ka ɗauki irin su Shehu Dahiru Bauchi, ka ɗauki irin su Shehu Balarabe Gusau, da ire-iren su irin su Malam Manzo Arze. Waɗannan fa su ne waɗanda suka biyo baya. Ina fata a fahimci wannan. To yanzu 'yan yau, kamar yadda muke faɗa a kullum, gaba ta wuce baya adda saura. Yanzu wanda muke yau, wani irin taɗauri muka yi wa abin, wace gudunmawa muke wa abin? Domin baiti ne a cikin littafin Maulan Shawul Islami wanda kullum babban manufanmu mu jawo hankalin mai jin mu, mai sauraron mu, kai ga gudunmawar jagoran mu fa. Kar ka zo da wani abu kai tsammanin zaka mai da mu ko gidadawa ko mu mu san wannan abun ba. Jagororin mu su suka ɗora wannan abubuwa. Duk abubuwan da ake kawowa na ci gaban nan, in kai tsai ka koma baya da kyau, za ka gane jagororinka sun nuna ma wannan abin, sun ɗora maka wannan abin. To saboda haka ya ce ta'limu subiyatin, sanar da ainihin ƙananan yara, salatu safi da kuma sallar jam'i. Salatu safi, salatu safi ana nufi sallar jam'i. Wanda ɗan ɗariƙar Tijaniya wanda bai san me ɗariƙar Tijaniya ba, kai idan ka tambaye ni mai kallo na a yanzu da wanda zai saurare ni, wai me ɗariƙar Tijaniya ce? Me ɗariƙar Tijaniya ce? Ɗariƙar Tijaniya yana daga cikin sharaɗin ta mutum za bashi sai ya tsayar da sallah a cikin jama'a. Sai ce au, da na ji ana kila wa kalan cewa wasu suna cewa ma sun samu abin da wai ba a sallah, cewa ba wannan a cikin ɗariƙar Tijaniya. Duk wanda ya kawo wannan ba ɗariƙar Tijaniya ba ce. Ai salatu sabbi, sallar jam'i, sai dai inda larura. Wannan shine abin da yake ciki. Yace wa kullu zaka, duk waɗannan abubuwan da ka ji na gaya maka tun daga baitin can na gudun alamu kafiratin zambi ɗin nan zuwa nan, zakaru, malamai sun ambace su fi sufi a cikin littattafai. To wannan baiti na 97 shi za mu tattauna a kansa a yau da gobe, wala Allah in ya gamu, saboda sharhin da shi wannan mai sharhi ya kawo na Maramun Nukhabi fi Tasilu Ruhil Adabi ya buɗe da hadisin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Inji manzan Allah, inji Sayyidina Usman, hafizin Qur'ani, hafizu zikirihi ko wa jami'ihi idh la tahina mujamma'i, hafizin Qur'ani ne kuma matattarin Alqur'ani ne. Hamma za ga Musafi Usmani ake gaya maka, Musafi Usmani Hafizun Qur'ani, sirikin manzan Allah, Zunnuraini, kuma sahibul Qur'ani. To sai na Usman, wannan hadisi nasa ne, ma'ana daga gare shi aka karɓo shi daga manzan Allah. Manzan Allah ya ce khairukum, fiyayyanku, man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi alqur'ani, wa allamahu, ya kafa wa kansa koyar da Qur'ani. To wannan shine kololuwa mafi alhairi a cikin al'umma. Kaga kenan za a sake komawa dai cikin al'ummar tamu. Ba mu ce wasu al'umma ba sa yi ba, kuma an yi, in muka yi wasa ma wasu al'umma ba sai su shiga ma su fi ku bayani a Qur'ani ba ma. To fiyayyen ku dai wanda ya karanci Alqur'ani kuma ya kafa wa kansa makarantar Alqur'ani. Da wannan muke tawassuli, wannan makaranta ta mu ta Tafizul Qur'an ta Sahibul Faida, Allah ya gina ta, Allah ya kafa ta, Allah ya wanzar da ita, Allah ya ba da hadda da fahimta da aiki da abin da ake karantawa, alfarmar Sayyidina Rasulullah, alfarmar manzo Allah da sauran sahabbai, musamman Sayyidina Usman, mahaddacin Alqur'ani a zamanin manzon Allah. Wannan hadisi na manzon Allah ne, rawahul Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Allah ya saka malaman mu. Shehi na shi Malam Inuwa mahaddacin Qur'ani ne, masanin Alqur'ani ne, kuma ya gadar da haka, mu ma Allah ya gadar mana da haka, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Wa an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح غريب. Daga Abdullahi dan Mas'udu, shi ma makarancin Qur'anin ne dai. Ha, yo Abdullahi dan Mas'udu ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi karanta min Alqur'ani ba? An manta da hadisin? Ba manzon Allah ya ce da Abdullahi dan Mas'udu karanta min Alqur'ani ba? Sai Abdullahi dan Mas'udu yake cewa da sayyidina Rasulullahi, a'a ya Rasulullahi, na karanta ma Alqur'ani bayan abun naku ne? Na karanta ma Alqur'ani bayan ku aka saukowa da Alqur'anin? Sai ya ce ina so in ji shi daga wani na. Na ma wani karatu ne, wato ka ji alhairi daga waninka. Kada ran da kana yi kana yi, ran da ga wani na ka dinga cewa ai kai kaɗai kake so a gani. Wannan ka faɗin ka haka. Ka san akwai wasu abubuwa da kake kallon su, in ka gan sai ka kamar masu wannan abin kamar akwai taɓin hankali a gare su. Yana daga cikin abin da yake za ka gane kamar mutum yana taɓin hankali, wato ya zamana kaga mutum yana da'awar kada a ji alhairi sai a iya shi kaɗai. Kaga mutum yana kwaka yana taɓin hankali, ko ya kudure a zuciyarsa shi in dai ya ga wani abu sai ya tuhuma, wai wannan mai abun ɗan waye, jikan waye. To kaga ka ga mutum da irin wannan, wallahi yana taɓin hankali. Domin shi Allah ya wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Idan ka gaji alhairi, ka gaji alhairi, yi ƙoƙari dora akan aikin alhairi. Amma ba ku yi alkawari da Allah a iya gurin ka zai aji alhairi ba fa. Shi juya lamarinsa yake yi, ya ajiye shi inda ya so, ya juya yanda ya so a yanda ya so. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da Abdullahi dan Mas'ud, ina so in ji Alqur'ani daga wani na. Ina Abdullahi dan Mas'ud ya karanta, ya ci gaba da rangado karatun Alqur'ani, sai ya shiga cikin Suratul Nisa. Sai da ya zo ayan nan, wa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Sai manzo Allah ya ce hasbukal ana, hasbukal ana, ya ishe ka yanzu, ya ishe ka yanzu. Sai ce ina juyowa sai na ga idanuwan manzon Allah suna zubar da hawaye. Fa iza ainahu tazrifani, sai ga shi idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da zubar da hawaye. Saboda me? Saboda tausayin al'ummarsa. Ala ya hali abu da muke so mu kawo, manzon Allah ya ji alhairi daga waninsa, Abdullahi dan Mas'ud. To wannan hadisi daga gare shi ne, Allah kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara'a harfan min kitabillah, wanda ya karanci harafi ɗaya daga littafin Allah, falahu bihi hasanatun, yana da hasana. In ka karanci harafi ɗaya na Alqur'ani, harafi ɗaya na Alqur'ani kana da hasana. Ita ku hasana fa, in mutum ya je ranar lahira da hasana to dan aljanna ne. Wanda duk ya je da hasana ɗaya lahira to ya shiga aljanna, ya gama. Wani pass ne na shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha, kuma Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda ya zo da hasana kuma 10 za a bashi. To ashe kenan harafi ɗaya na Alqur'ani in ka karanta kana da hasana ɗaya kuma kana da hasana 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara fa ku ji, la aqulu alif lam mim harfun, ba na nufin Alif lam mim harafi ba, a'a, alifi harafi, lamun harafi, mimun harafi. Fa za nan in ka zo za ka yi dajiya, duk da lokaci na kallon mu. Wa ya gaya ma cewa mun ce Salatul Fati ta fi Qur'ani? Idan Salatul Fati ta fi Alqur'ani, a samu mahaddata dubun dubata a cikin al'ummarmu su shagalta da haddace Alqur'ani, bayan kuma ga abin da yake bai fi sadara uku ba. To masu wannan sadara uku kuma su ne dai ahalin Qur'anin din, kuma su ne dai ahalin Alqur'anin. Yawwa, idan an zo maganar bayanin falalar salatin annabi, duk abin da falalar salatin annabi zai samu albarkacin Qur'ani ne, domin Alqur'ani shi ya zo da salatin annabi. Ta nake Alqur'ani ya zo da salatin annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa ya gaya ma Allah yana salati ga manzon Allah? Alqur'ani. Wa ya gaya ma mala'iku suna salati ga manzon Allah? Alqur'ani. Wa ya gaya ma Allah ya gayyaci mumine su yi wa manzon Allah salati? Alqur'ani. Ashe kenan ta cikin Alqur'anin aka samu salatin annabi da umarni da salatin manzon Allah. Sai dai idan an zo in an lissafa ma hasana ɗai ɗai sau 10 sau adadin harafin Qur'ani, zai lissafu ko ba zai lissafu ba? Zai lissafu. Hasana ɗai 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 ɗin nan da ta zama goma goma sau adadin harafin Qur'ani, tunda akwai adadin harafin Qur'ani ai. Ai Qur'ani yana da adadin harafi. To zai lissafu. Amma da manzan Allah ya ce da umarnin Allah, domin shi manzan Allah wa ma yantiqu anil hawani qul inna ma undirukum bil wahyi. Da manzan Allah ya ce wanda ya yi min salati ɗaya Allah zai masa 10. To salatin Allah ɗaya, wa ya san adadin yawan ladan salatin Allah ɗaya? Waye ya sani? Babu. Saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. To nan ne shi wanda yau manzan Allah salati, adadin lissafin ladansa babu wanda ya sani sai Allah. Can aka yi Allah zai yi salatin, ba lada kaza ba, Allah ne zai salati. An gane ai? Man salla alayya wahidatan sallallahu biha alayhi ashara. 10 Allah zai, ɗaya ba wanda ya san adadinta. To shine wajen falala kenan ake ma magana. Yawa, to saboda haka manzo Allah ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ba, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Wannan hadisi hadisi ne na Imam Tirmizi. Wa qala Imam Tirmizi ya ce hadisi ne hasani sahihi garibi. Abinda malaman musalau suke cewa hadisi garibi, marawa rawin faqad, wanda marwaici guda ɗaya ya rawaita, wanda mai ruwaya ne ƙwaya ɗaya rawaice shi. Wannan hadisi garibi ne, wanda za mu tashi akan hadisin Abi Huraira a gobe insha Allah, wanda manzo Allah yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alaihimus sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Hadisi ne na Imam Muslim da Abu Dawud da wasunsu. A cikin hadisin ne za mu ji cewa manzo Allah ya faɗa da kansa cewa wanda duk ya zauna ya ƙi yin aikin komai ya ce shi ai an yi masa, to wannan dangane fa zai ajiye shi, dangana sa ba zai ciyar da shi gaba da komai ba. Shine man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda sharhin wannan hadisi sai gobe insha Allah. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kuma wanda duk ya ji mun da wannan karatu mun dan faɗo wasu kaɗan daga cikin ƙa'idoji, wato da za ka ji in ka ji wani karatu daga cikin wannan makaranta akan waɗannan matakai da muka faɗa muke wajen faɗakar da al'umma, zaburar da matasa, wato gaya wa junanmu gaskiya ko da ku tana da ɗaci ko mu ma a gaya mana kuma komai ɗacinta, domin magani ne. Yawwa, ita gaskiya komai ɗacinta a gaya wa ɗan adam in dai kana son sa, gaya mana duk abin da ya gani na kuskure, a raga mata malam, gaya mana. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Sai gobe za mu ci gaba insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.